Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Dacewa, wallafar Mamuji. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce tun da Nisa ta ji maganar dawowar Jamal, ta rage zama sosai a gidan. Kullum tana makaranta, sai yamma take dawowa. Da ta dawo kuma za ta yi shigewar ta ɗaki. Ummi na lura da ita, ƙyale ta kawai ta yi gudun rigimarta. Ahmad ne kawai yake samun ganin fararta har su yi hira. Khadija kuwa sosai take al'amuranta cikin tsananin farin ciki. Kowa ya yi mamakin sabon yanayin nata, amma suka yi mata shiru, babu wanda ya ce mata komai. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ranar Wednesday tun wuraren ƙarfe 8 Anisa ta tafi makaranta, saboda sam ta kasa samun sukuni a cikin gidan. Duk wata hidimar tarbarsa Inna Rabi da Khadija ne suka yi ta. A da Inna Rabi ke gyara ɓangarensa idan zai dawo, amma wannan karan Khadija ce ta je ta gyare komai, ta kunna AC tare da kunna fridge. Sannan ta je ta ɗauko ruwa katon ɗaya ta jera a cikin fridge ɗin. Rufe ƙofar ta yi, ta koma ɗakin ta ta yi wanka tare da zaunawa gaban mirror har za ta yi kwalliya, sai kuma ta fasa gudun kada a gano manufarta. Riga da skirt na maroon ɗin atamfa ta saka tare da ɗaura ɗan siririn gyale a kanta. Ta dawo falo ta zauna tana chatting cikin walwala, saboda tuni Ahmad ya tafi airport ɗauko shi. A nitse yake tafiya, hannunsa ɗaya na cikin aljihun wandonsa, ɗaya hannun kuma yana waya ne da Aisha da yake dakatarwa akan kada ta zo ɗaukarsa. Ahmad ya riga ya zo ɗaukarsa. Kyakkyawar fatarsa da ke sheƙin hutu da kyau Ahmad ya tsaya kallo har ya iso gabansa daidai gama wayarsa da Aisha. Ya kalli Ahmad ɗin yana saka ɗaya hannun a cikin aljihunsa. Murmushi Ahmad ya saki yana cewa, "Gaskiya yaya, zan nemi hutu kwanan nan na tafi hutu wurinka, saboda nima na samu lafiyar fata, ko don nema na riƙa jawa Husna aji." Murmushi kawai ya saki ba tare da ya ce masa komai ba akan abin da ya faɗa, ya ce, "Idan ka gama shirmanka, ka saka kayan a mota ka kai ni gida, saboda na kagara na ga momina." Shigewa ya yi motar, shi kuma Ahmad ya yi saurin saka kayan a mota suka nufi gida. Tun a mota ya kashe wayarsa saboda ya san sam yanzu babu hutu. Aisha ta dinga kiransa kenan. Suna isa gida, Ahmad ya nufi ɓangaren Jamal ya kai masa kayansa, shi kuma ya nufi falon Ummi kai tsaye. Cike da tsananin farin ciki Ummi ta tarbe shi. Zama ya yi kusa da ita yana riƙo hannuwanta ya ce, "Ummi, da fatan na same ku lafiya." Ta ce, "Lafiya ƙalau Jamal, ya hanya?" Kasalallen murmushi ya saki yana cewa, "Alhamdulillah Ummi." A ladabce Khadija ta taso har gabansa cikin sanyin murya ta ce, "Ya Jamal, barka da dawowa." Ba tare da ya kalle ta ba ya kakalo murmushi ya ce, "Yauwa Khadija, ya karatun naki?" Tana ɗan kakalo fara'a ita ma ta ce, "Alhamdulillah." Da haka ta juya ta bar falon jiki a mace saboda rashin ganin fuska a gunsa, wanda dama hakan suke tun farkon fari. Inna Rabi kam kasa zama ta yi, sai hidimar kawo masa abubuwan sha take yi cikin farin ciki. Don har cikin ranta Allah ya ɗora mata ƙaunar Jamal tun yarintarsa. Murmushi ya saki har fararen haƙoransa suka bayyana cikin kulawa sosai ya ce, "Inna, ki bar shi haka nan mana, bana buƙatar cin komai yanzu, sai zuwa anjima ƙila." Ta ce, "To Jamal, amma mutum ya yo tafiya ya ce ko ruwa ba zai sha ba?" Ya ce mata, "Inna, kada ki damu, an jima zan ci, kuma ke za ki bani da kanki, dan na san yanzu Ummi ta canja ni, ba ta da lokaci na." Cikin so da ƙaunarsa Ummi ta ce, "Jamal, ba ni kaɗai na ajiye ka ba, kowa ma har yin naɗin, saboda kana da mata yanzu, kuma kulawarka da ɗawainiyarka yana kanta a yanzu." Ɗauke wuta ya yi, fuskarsa na ɗan canjawa saboda gaba ɗaya ya manta da zancen aurensa da Nisa. Anyway, bai da matsala da ita tunda ba son auren take ba. After all, baya jin zai iya zama da duk macen da ba za ta iya respecting ɗinsa ba, kuma ta ƙi bashi girman da ya kamace shi a matsayinsa na mijinta ba, ko ba komai bai da lokacin irin wannan matan. Mekewa ya yi daidai shigowar Ahmad, bai kalle shi ba yana ficewa ya ce, "Ahmad, ɗauki mota ta ka kai a wanke don Allah, saboda ina da muhimmin gurin da zan je anjima." Ɓangaren sa ya shiga kai tsaye, bedroom ya nufa, sai da ya kunna wayarsa ya kira Daddy. Sun ɗan lokaci suna magana, sannan ya kashe wayar ya fada ban ɗaki ya yi wanka. Ko da ya fito, dogon wando ya saka tare da riga blue mai ɗan kauri, saboda shi mutum ne mai yawan jin sanyi komai kankantarsa. Kwantawa ya yi saboda sosai yake ta buƙatar hutawa.
Anisa bata dawo ba sai da maraice, shi ɗin ma saboda kawai ta gaji ne sosai, hutu kawai take buƙata. A galabaice ta shiga gidan, tana yin fakin ta fito riƙe da jakarta a hannunta. Wata jar doguwar riga ce a jikinta, ta bi jikinta ta kwanta, sai ɗan siririn mayafin da ta yane kanta da shi. San bata lura da shi ba, shi yasa kai tsaye take tafiya kamar wadda kwai ya fashewa a ciki. Kamar an ce ta ɗago ta kalli gefenta. Tsaye yake a barandar ƙofar falonsa, ya zuba hannayensa cikin aljihun dogon wandonsa da ya canja, ga alama wani wankan ya ƙara yi bayan ya tashi daga bacci. Kafe ta yayi da ido ba tare da wani sabon yanayi ya sauka a fuskarsa ba, wanda hakan ya tabbatar mata da kallon raini ne da tsantsar wulakanci yake mata. Ranta ne yayi tsananin ɓaci, ta ɗauke kai a fusace ta ƙarasa cikin falo. Ko Inna Rabi da ke jera abincin dare a dining bata kalla ba, ta wuce ɗaki tana faɗin, "Wallahi ba zan yarda da kallon wulakanci ba, bari ummin ta zo." Wani sihirtaccen murmushi ya saki yana cewa, "She is unbelievable." Fitowar Daddy ce ta sa shi ƙarasowa gurinsa, suka nufi masallacin jikin gidan nasu domin yin sallar magariba da ake ƙoƙarin tayarwa. Ɗakin Ummi ta shiga don gabatar da sallah, sai kawai ta ganta a zaune a gaban mirror tana shafa mai bayan ta fito daga wanka, a fuskar nan tata a haɗe. Cikin kulawa Ummi ta ce, "Baby, yaushe kika dawo? Kuma mai ya same ki? Naga duk ranki a ɓace." Dan ne takaicinta da ɓacin ranta ta yi ta ce, "Ummi, ni dai ki tara kowa na gidan nan, ki ce kowa ma ya fita daga harkata. Dan gaskiya Ummi, ba zan yarda ana yi min kallon wulakanci ba. Idan ba haka ba zan tattara kayana na koma hostel da zama." Murmushi ta saki a hankali domin ta fahimci inda zancen ta ya dosa. Idan ba kuskure ta yi ba, to lallai Jamal ne ya bata mata rai. Sarai ta san Jamal zai iya yin komai, musamman idan ya fahimci ba ta so. To tabbas ya dinga yi mata kenan har sai ya ga tana neman zaucewa akan masifa. Shafa kanta ta yi tana cewa, "Baby, ƙyale koma waye, ni zan yi wa tufkar hanci. Saki ranki, babu wanda ya isa ya ɓata min ranki a gidan nan inda ina nan." Washe gari tun safe ta shirya, ko breakfast bata yi ba. Cikin shigar riga da skirt na atamfa, ta ɗaura ɗan ƙaramin gyalenta. Kicin ta leƙa ta ce wa Inna Rabi ta bata apple guda biyu. Riƙe da apple ɗin da kuma jakarta ta fito ta nufi part ɗin Ahmad. Za ta yi knocking kenan sai gashi ya fito a gaggauce shi ma. Ta ce, "Na ɗauka baka tashi ba, oya ba ni key ɗin mota na, ina sauri ne." Zai yi magana a wayarsa ta yi ƙara. Ya duba da sauri ya ɗaga yana cewa, "Ya Jamal, wallahi ina da test ne yanzu da safen nan, amma idan na dawo zan kai maka." Kallonta yayi ya ce, "Sorry Aunty Nisa, wallahi ban kai wankin motar taki ba, amma mu je a tawa mana." Harara ta sakar masa tare da cewa, "Wallahi ba zan bi ka ba, saboda daga can akwai inda zani." Juyawa ta yi a fusace ta koma cikin gida. Tana ƙoƙarin shigewa ɗaki ne ta hango key ɗin mota a saman center table. Ba ta yi wani dogon tunani ba ta ɗauka ta fito, don duka tunaninta motar Ummi ce. Ko da ta fito tuni Ahmad ya wuce, don haka kai tsaye haɗaɗɗiyar sabuwar motar ta nufa, don dama ta yi ta kwaɗayin hawanta amma an ƙi wanke ta sai yanzu da ta ji Ummin na maganar za ta je bikin auren 'yar ƙawarta. Da mugun gudu ta bar gidan don saura mintoci kaɗan su shiga test ɗin. Baki mai gadi ya saki yana mamakin yau wane ne ya hau motar Jamal a karo na farko bayan Ahmad da shi ma sai idan zai kai ta wanki yake hawa. Guraren ƙarfe 11 ya fito cikin shirinsa na ƙananan kaya, sai kamshin turare ne yake tashi daga jikinsa. Falon ya shiga cikin siririyar sallama. Ummi ce kawai zaune a falo tana kallon TV. Kallonsa ta yi tana amsa gaisuwar tasa, sannan ta ce, "Daddyn ku yayi ta jiranka amma baka fito ba, kuma wayoyinka duk a kashe suke, gashi kuma ya fita." Ya ce, "Mantawa na yi ban kunna wayata ba bayan sallar asuba, amma zan kira shi yanzu idan na fita." Khadija ce ta ƙaraso falon ɗauke da breakfast ɗinsa. Jere a babban tire ta je a gabansa tana gaida shi cikin girmamawa. Yana duba wayarsa ya amsa mata ba tare da ya kalli gefen da take ba. Tea kawai ya sha ya miƙe yana cewa Ummi zai fita. A tsarge ta kalle shi ta ce, "Jamal, ina za ka je ne naga ka ba wa wannan fitar muhimmanci?" Kallonta ya yi da kyau yana son ya fahimci mai yasa ta yi tambayar. Dawowa ya ya zauna kusa da ita tare da riƙo hannunta ya ce, "Ummi, me yasa kika yi tambayar bayan baki taɓa tambayar inda zan je ba?" Ta ce, "To yanzu na yi tambayar kuma ina son na sani." Ya ce mata, "Ummi, na san tunanin da kike yi, kuma tunaninki gaskiya ne Ummi, saboda inda kike tunani can zan je." Ɗaure fuska ta yi kafin ta yi magana ya miƙe ya bar falon. Dawowa yayi yana cewa, "Ummi, please, Ahmad ya ce ya bar miki key ɗin mota na jiya da daddare ko?" Ta ce, "Eh, bari na je na tambayi Inna Rabi a ina ta ajiye. Khadija, kira min Inna Rabi." Jiki a sanyaye ta miƙe saboda sosai zancen Jamal ɗin ya dake ta, don tuni ta ji ciwon zuciya na neman kama ta. Akan baƙin cikin da ke neman ruguzo mata muddin da gaske Jamal neman auren wata yake yi.
Duk inda ake tunanin ganin makullin nan an duba, amma ba a gan shi ba. Sai da Khadija ta fito harabar gidan ta lura da babu motar, ta yi tunanin Ahmad ne ya fita da motar, sai ta ga babu tasa. Haka ma a iya saninta jiya motar Nisa ba a gida ta kwana ba, kenan ita ce ta fita da motar? Bakin cikinta da takaicinta ne suka ninku, hawaye suka ciko idanuwanta, ta juya falon jiki a sanye, hawayenta na ƙoƙarin zubowa. Bedroom ɗinta ta nufa ba tare da ta bari kowa ya lura da yanayinta ba. Har za ta shige ta juyo a hankali, kai a sunkuye ta ce, "Ya Jamal, Anty Nisa ce fata-fata da motar." Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa yi mata kallon sakanni 5 ba ma, shi yasa ba wani kamanninta ya sani ba. Amma jin abin da ta faɗa ya sa shi ɗagowa ya kalle ta da idanunsa da suka yi mata masifar kwarjini. Da hanzari ta fara ɗakinta ta rufo ƙofa tana sakin siririn kukan baƙin cikin kullum Nisa ce a gabanta. Duk iyayen da ya so ɓoye ɓacin ransa sai da Ummi ta gane, saboda ta fi kowa sanin halinsa. Ita kanta ta san Nisa bata kyauta ba. Miƙewa ya yi tare da komawa bedroom ɗinsa ransa a matuƙar ɓace. Amma za ta dawo ta same shi. Baya tunanin zai iya ɗaukar rashin mutunci irin na wannan yarinyar. Ya fi ta jin duk wani zafin kai da take ji. Zama yake ƙoƙarin yi wayarsa ta yi ƙara, yana dubawa ya ga Aisha ce. Banza ya yi da wayar, sai da ya ji ba ta da alamar haƙura da kiran sannan ya ɗaga yana cewa, "Kai mata duk halinsu ɗaya wallahi." Ranta tsananin ɓace yake, amma yana ɗauka ta tattaro nutsuwa ta danne ɓacin ranta ta ce, "Kaftin, ba yanzu za ka zo ba ne? Na ga motar ka yanzu a Royal Lounge Hotel." Kai tsaye ya ce mata ba ni ba ne, sannan ya lumshe idanuwansa da suka yi jajir saboda ɓacin rai. Ƙaƙalo murmushi ta yi ta ce, "Shikenan, ni ma da farko da na gani na ɗauka mistake ne, amma abin da ya ɗaure min kai shine wata mace na gani ta fito daga cikin motar, kuma sai na ga kamar na taɓa ganinta da Ahmad." Buɗe idanuwansa ya yi a hankali, zuwa lokacin sun rine sosai, ya ce, "Ita da waye?" Ta ce masa su biyu ne, amma ina tunanin ita da boyfriend ɗinta ne. Ka san yanzu wasu na ɗaukar rayuwar banza tsakanin namiji da mace suna tunanin shine wayewa. Ya ce mata, "Da Allah Aisha, ki min shiru." Sosai ta ankaro ɓacin rai a muryarsa, ta saki wani shu'umin murmushin samun nasara ta ce, "Sorry my love idan na ɓata maka rai." Kashe wayar yayi tare da kiran Ahmad, yana ɗagawa ya ce, "Kana ina?" Ahmad ya ce, "Ina makaranta." Ya ce masa, "Tun yaushe kake makarantar?" Ya ce masa, "Tun safe, akwai matsala ne ya Jamal?" Bai ba shi amsa ba ya kashe wayar tare da miƙewa ya nufi falon Ummi. Yadda ta gan shi ita ma sai da ta tsorata saboda tsantsar ɓacin rai da masifar da ta hango a cikin idanuwansa. Key ɗin motar ta ya karɓa ya fita da mugun gudu. Royal Lounge ɗin ya nufa. Yana garin kiran Aishan amma ya ki ɗauka saboda yadda ransa ke a ɓace zai iya saka ta kuka da kuma ɓacin rai. Hannu Aisha ta sa ta ɗau kwalbar da ke gabanta ta zuba a cup ta kurɓa tana kallon Habib ta ce, "Our victories days just started from today." Nisa kuwa tana fitowa daga test ɗin suka fito daga makarantar tare da sabuwar ƙawarta da ta yi a makarantar mai suna Z. A kasalance take driving saboda yunwar da take ji. Kallon ta Z ta yi ta ce, "Yaya ne naga kamar ba kya son driving ɗin?" Tana kallon titi ta ce, "Eh wallahi yunwa nake ji kamar na je gida." Cikin murmushin samun sauƙin aiki Z ta ce, "Why not mu je na kai ki wani babban gurin cin abinci na manyan ladies kamar ki? Na san za ki so gurin, kuma guri ne bai da hayaniya." Kamar ba za ta je ba sai kuma ta ce, "Okay, mu je, ina ne wurin?" Ta ce mata Royal Lounge. Suna isa gurin ta ji sam gurin bai mata ba, ba wai dan bai haɗu ba, hasali ma gurin ya haɗu matuƙa dan guri ne na manya. Kawai dai kasancewar ta hotel ne yasa ta ji sam ba za ta iya shiga ciki ba. Zai taso ta shiga amma ganin Nisa ta haɗe fuska sai ta share tare da buɗe motar ta ce, "Bari na yo mana takeaway sai mu tafi makaranta mu ci. Ni ma gurin na ga bai kamace mu ba saboda mutuncinmu da ƙimar mu muna matsayin mata." "Okay kawai," Anisa ta ce tana ƙoƙarin duba wayarta. Zai na fita ta nufi wata mota baka ba tare da Anisan ta lura ba saboda hankalinta na kan wayarta da take daddannawa. Gashi dama bata kashe motar ba, AC take sha abinta. Zuge glass ɗin motar aka yi, zai ta watsa wa Aisha harara tana cewa, "Wallahi haƙuri na ya kusa ƙarewa saboda waccan muskilar kishiyar taki. Ke banda abinki ma wannan ai ba za ta yi wuyar kishi ba saboda shegen jan aji da girman kai ba zai bar ta tabi miji ba." Habib ne ya katse zancen da cewa, "Shi yasa ai nake masifar san babe ɗin." Kallon takaici Aisha ta sakar masa tana cewa, "Dalla malami kai min shiru, kar ka ɓata min rai, wallahi na sa a yi raping ɗin yarinyar domin na yi maganin matsala ta kawai na huta." Wannan iskan kallo ya watsa mata yana cewa, Wallahi na fi ki zama ɗan iska, muddin kika yi gangancin taɓa ta, za ki ga tsantsar tantiranci na. Saboda haka gara ki tabbatar kin tsaya a yanda muka tsara plan ɗinmu. Nisa ta wace ne ni kaɗai, ke kuma kaftan naki ne ke ke kaɗai. Bude motar yayi ya fito ya nufi motar Nisa cikin farin ciki yana gyara agogon hannunsa. Harara Aisha ta bi shi da ita saboda sam ta kasa samun yadda take so akan Nisa saboda wata banzar soyayyarsa. Murmushi zai ta yi ta ce, "Ki bar shi Isha, idan mun samu buƙatar mu ta biya akan Nisa, ni na san yadda za mu yi da shi, yadda ko sunan mu ya ji sai ya suma wallahi." Ƙaramin tsaki Aisha ta saki ba tare da ta ce komai ba, tsabar takaici, ita yanzu duk ba ma wannan ba, ta samu ta zama matar Jamal ɗin tukunna. Shigarsa motar ya yi daidai da shigowar Jamal gurin. Tsaf ya hango shigar Habib cikin motar, abin da ya fi ɓata masa rai ma shine ta ɗaukar masa maza a cikin mota. Kuma waya ce motar sama ga ta a hotel. A fusace ya fito daga mota ya nufi motar tata. Idan ba wanda ya sani ba sam ba za ka ce ransa tsananin ɓace yake ba. A zabure ta kalli wanda ya shigo motar. Ranta ne ya yi mummunan ɓaci, bakin ciki da takaici suka taso mata. Bata san lokacin da ta ɗaga hannu ta wanka masa lafiyayyen mari ba. Amma ga mamakin ta sai ta ga ya shafa wajen da ta mare shi yana wani shawumin murmushi. Ranta ne ya kuma ɓaci, ta kalle shi a fusace ta ce, "Ka fitar min daga mota kafin na yi maka rashin mutunci." Hannuwanta biyu ya kamo da sauri daidai lokacin da Jamal ya buɗe motar. Sauran sakin hannuwanta ya yi cikin sigar tsoro yana ƙoƙarin fita daga motar. Duk da bata tsoron Jamal sosai, ta firgita da yanayin da ya same su. Sai dai bata jin za ta nuna masa hakan don ya ji daɗi. Sai ta ɗaure fuska ta mau za ta yi magana ya fusgo ta waje tare da jefawa mata kiɗin motar Ummi da kuma handbag ɗinta. Ya shiga motarsa. Har ya fara tafiya sai ya tsaya tare da karewa Habib kallo ta cikin glass, ya ja motar da mugun speed ya bar gurin. Tunda take a rayuwarta ba a taɓa wulaƙanta ta kamar yau ba. Yau ita Nisar da kowa ke rububin ganinta, Jamal ya wulaƙanta ta a cikin dubban mutane. Ɗagowa ta yi zuciyarta kamar za ta ƙone, ta kalli Habib da ke tsaye a gefe yana sakar mata murmushin mugunta saboda buƙatarsa da ta biya na yadda Jamal ya gansu. Zai ce ta ƙaraso da sauri ta kama ta a kiɗime tana cewa, "Lafiya Nisa, ina motar?" Har a lokacin kallon Habib take saboda wata sabuwar tsanarsa da ƙiyarsa da take ji a ranta. Kuka take sanyi saboda zuciyarta da ke mata zafi sosai, amma tsabar taurin rai ta ƙi saboda gani take yi ta ci baya idan ta yi wa Jamal kuka. Tsabar bakin ciki ko motar Ummin da ya bar mata bata kalla ba, tana jin tsanarsa shi ma na shiga ranta. Har ta isa gida tsanar Habib da Jamal na kai kawo a cikin ranta. A harabar gidan ta tarar da shi yana waya, har a lokacin fuskarsa a haɗe take. Kai tsaye shi ta nufa ita ma fuska a murtuke. Sarai ya lura da gurinsa ta nufo, ya ƙara haɗe fuska sosai. Za ta fara magana ya ɗaura mata idanuwansa cikin tsuke fuska ya ce, "Menene?" Ranta ne ya kuma ɓaci. Ta ma rasa abin da za ta yi masa, sai kawai ta juya a fusace ta yi cikin falo. Sirarin tsaki ya ja yana jin tsantsar takaici tare da ƙyanƙyaminta na shigarsa, saboda yanzu ya fara tunanin abin da ya sa aka fasa aurenta shine aka makala masa. Motarsa kawai ya faɗa ya fice daga gidan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba. Kai kawo a cikin ranta. A harabar gidan ta tarar da shi yana waya, har a lokacin fuskarsa a haɗe take. Kai tsaye shi ta nufa ita ma fuska a murtuke. Sarai ya lura da gurinsa ta nufo, ya ƙara haɗe fuska sosai. Za ta fara magana ya ɗaura mata idanuwansa cikin tsuke fuska ya ce, "Menene?" Ranta ne ya kuma ɓaci. Ta ma rasa abin da za ta yi masa, sai kawai ta juya a fusace ta yi cikin falo. Sirarin tsaki ya ja yana jin tsantsar takaici tare da ƙyanƙyaminta na shigarsa, saboda yanzu ya fara tunanin abin da ya sa aka fasa aurenta shine aka makala masa. Motarsa kawai ya faɗa ya fice daga gidan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.